Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 2 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 23 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. To sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Miliyoyin 'yan Najeriya ka iya fuskantar ƙarin kuɗin lantarkin nan gaba kaɗan. Al'ummar Najeriya za su fuskanci ƙarin kuɗin lantarki muddin gwamnati ta ci gaba a kan shirinta na janye tallafin da kashi 15 cikin 100. Yin hakan zai ƙara jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin yanayi bisa la'akari da haƙƙin da ake ciki na tsananin tattalin arziki. A ranar Talata ne mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya sanar da shirin gwamnatin, yana mai cewa za a yi hakan ne domin rage kuɗaɗen da gwamnati take kashewa. Idan aka ɗauki wannan mataki, za a rage kashe kuɗaɗen gwamnati da kusan dala biliyan 2 da miliyan 600. Ba a dai bayyana lokacin da gwamnatin za ta janye tallafin da kashi 15 cikin 100 ba. Ko a yanzu ba kowa ba ne ma yake iya sayen wutar saboda yadda ta yi tsada, duk da cewa farashin ya bambanta daga gari zuwa gari da kuma tsakanin unguwanni. Cire wannan tallafi yana nufin wuta za ta koma hannun 'yan kasuwa kacokan. To sai dai har kawo yanzu kusan fiye da kaso 70 na 'yan Najeriya ba su da mitar da ake sanya kuɗin. A kwanakin baya ne dai Asusun Lamuni na Duniya ya shawarci Najeriya da ta cire tallafin mai kacokan da kuma tallafin da take baiwa 'yan ƙasar a na wutar lantarki. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan zai kammala, sai ku tara zuwa safiya idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.